Yasa Nana Maryam da ke ta sha tauhidi ita, lokacin da Annabi Yahaya ya zo ya tambaye ta, da ya ce mata kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa, qala ya Maryamu anna laki haza. Yace mata yake Maryamu, ta ina kika samu wannan? Qala, tace huwa min indillahi. Tace daga wajen Allah madaukakin sarki yake, ba daga wajen Shehu Tijani ba, ba daga wajen Shehu Inyasi ba, ba daga Shehu Abdulkadir ba, dan dukkaninsu ba za su iya baka komi ba. Huwa min indillahi, daga wajen Allah yake. To a nan wajen malaman tarbiyya sai suke faɗan wani abu mai muhimmanci ga iyaye. Tace huwa min indillahi, daga wajen Allah yake, amma ji tambayan da aka mata, anna laki haza, ta ina kika samo wannan? So nawa kaga abun hannu a hannun yarka budurwa ka tambaye ta ta ina kika samo wannan? Sabon hijabi da kaga yarka tana yawo da shi, ta ka tambaye ta anna laki haza? Ina sabon jaka, kai baka saya ba kuma ka ganta da sabon jaka, ya kamata ka tambaye ta anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Sabon takalmi, anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Sabon zani, sabon atamfa, sabon leshi, anna laki haza, ta ina kika samu wannan? Ka mata registration a makaranta, tun bata fara zuwa makarantar baka ganta da littattafai, ga textbook na physics, ga na chemistry, ga na mathematics, ga na biology, ga na wane ne. Ka zauna da ita ka tambaye ta anna laki haza? Gaba ne na babin tarbiyya mai ƙarfin gaske. Kar ka manta da cewa Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam baya kokonto akan tarbiyyan wa Maryam wacce yake rainonta. Amma hakki ne akan ka ka bincika anna laki haza akan yarka, anna laki haza akan matanka. Saboda haka kar ka zata lokacin da ya kasance baka ba da dumamen safi a gidanka da kuɗin kunu, kar ka zata wannan an ɗauke maka wani nauyi ne. Kana tara wa kanka nauyi ne wanda zaka faishe shi. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqadu lishatil jadha'i ila shatil qarna. Za a ɗebo hakkoki a mika wa ma'abuta su. Kuɗin oman da ka ɓata rai ka kika saya, kuɗin karyawa da ka kika bayar, wanda yanzu babban complaint ɗin da iyaye mata suke akai mazaje kenan. So da yawa wasu mazaje sun ɗauka ciyarwar safe ma shi ya sauka kansa yanzu. A tunda tana to ki saya mana, shikenan. Saboda haka dole ne ka dinga bincike akan abin da ya shigo gidanka. Matanka da sabuwar ƙawa, anna laki haza, saboda manzo Allah ya ce mene? La tasabu illa mu'minan. Ba a abokantaka sai da mumini, ba a kawance sai da mumina. Wala ya'kul da'amaka illa taqi. Baka barin mutumin banza ya ci abincin gidanka sai mai jin tsoron Allah. Saboda haka hakki ne akan ka, kana matsayin Ahlus sunna, dole ne ka dinga bincika wa yake mu'amala da matarka, wace ce take shiga gidanka. Kada jakadiyan bokaye ta dinga shiga ma gida, matarka sai ta zama mushrika baka sani ba.